Farko tafi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Umma, Umma lafiya?
Surayya, lafiya ƙalau.
Umma, ta ya zaki ce ba abin da yake damun ki bayan na ga yanayin ki duk ya canja? Kwana biyu na ga duk kin bi kin canja tun ranar da aka zo aka yi sallama da ke ɗin nan kika bi kika canja. Kuma na tabbata akwai abin da kike ɓoye min.
Surayya, ba abin da ke damuna. Ji nake kamar ciwo na ne zai dawo.
Ciwon ki zai tashi. Umma, kar ki manta na fa san yanayin ciwon ki. Na san yanayin ciwon ki ko da ya tashi wannan ba ciwo ba ne, kawai akwai abin da kike ɓoye mini. Amma Umma, kar ki manta ke kike min nasiha akan cewa in zama mai faɗin gaskiya don rintsi duk wuya, amma yau gashi ke kike ɓoye min abu. Kar ki manta ni fa ƴarki ce, Umma.
Kin san me? Ki tashi ki je aiki, je ki dawo. In kika dawo zan gaya miki dukkan abin da ke damuna.
Shikenan Umma, bari na je.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ki lafiya, kin ji?
Amin ya rabi. Ki ci abinci fa.
To shikenan, Allah ya tsare min ke.
Aminu.
Da aka yi an kai daɗe.
Kai. Ajali, ajali.
Na jin ka.
Wai da Allah akwai wani labari ne daga wurin Diyam?
Ka bari kawai. Ba abin da ta gayan sai dai kawai abu ɗaya ta ce ita dai a ganinta. Wallahi masu kwana da ido ɗaya, masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu su suka hana abin nan.
Wai wannan matsala dama ko ina ne? Duk wai su wa'innan mutanen in dai za a yi aure ko wani abu sai sun kawo matsala.
Ba ma ekwazin.
Antis.
Up da antis.
Antis. Kaga antis?
Wallahi. Da kuma ɗayan.
Let coma.
Up. Tsinan nan kenan. Soyayyar shekara 10 yake rusa A minti 5 wallahi.
A minti 5. Insha Allahu za su ji kunya.
In Allah yadda.
Dan za mu ci gaba da addu'a.
Ta ce kuma in gaya ma gaskiya dan Allah. Kar ka manta da ita. Iya wuya.
Haka ne. Zan yi iya bakin ƙoƙari na ga na riƙe mata amana iya wuya.
Yawwa, na waje Iya kyatko ma Iya kyatko.
Kuma ba zan manta da ita ba har ƙarshen rayuwata.
A ɗaya.
Ba matsala, ni zan koma daga ciki.
Eh. To ya za a yi?
Kai, in dai na ga bakinka na rawa dama na san menene zancen. Zan ma
Wallahi ni kaina jin wuta nake. Wuta nake karɓa. ATM ko?
Kai dakata dan maula. Wai kai ba za ka je ka nemi sana'a ba ne?
Kamar ya?
Ka je kai sane ko wasa da kura mana. Ba sana'a ba ne.
Kai wasa da kura kake ko sanan na zo na ga kana yi.
Ka raina wa mutane hankali kana ta ja min shot a gida. Kai ba ɗan gida ba.
Ok, kana nufin wuyanka ya isa yanka kenan.
Ai zan iya buɗe gidan. Ransa a hannuna yake, zan iya buɗe gida 'yan fashi su shigo su harba abokin naka ma da kake ji da shi ɗan rainin hankali.
Ok, so kake a harba alaji. Alaji.
A ya haƙuri, ya haƙuri. Ba a mugun sarki sai ba fade je ka.
Da bari kai in aka yi min taransifa kai ma ka ji alat.
Ana ma ni ma na yi ritaya zan shiga soja na harbe ka.
Kai ba taransifa ta aiki ba.
Ok.
A ɗan yaga ma wani abu kai ma ka fita a wannan wutar da
Je ɗan maula.
Malama, lafiya kika zo kika ja gabana?
Magana nake son yi da kai.
Ke haƙuri, ba ni da lokaci.
Yanzu nake so mu yi magana.
Za ki ɓace min da gani ko sai na saba miki. Will you get out of my way?
Lokacin ka ne. Kai duk abin da kake so. Ran da zaka shigo hannuna yana nan zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Oga? San da zuwa.
Eh.
Kuɗin bura uba. Kai. Wai ni Ƙur'anin Ubangiji to ido na idan wani ɗan kwamiti ya ƙara zuwa in ba yana wular da shi ba shege ne. Kutuma bura uba.
Wai kaman kai ma balele. Duk yankin nan ga su nan suna abubuwa muna ganin su. A sace wancan, a sace wancan. Nan aka sace ɗan gidan Alhaji Tani. Ga masu cin ƙananan yara a gefe, ga masu ɗiban mutane ƙananan yara. Ba a kama su ba sai kai. Saboda kayan caji kawai. To bara mutum ya zo ni duwawu zan yanke masa yasin.
Ƙur'anin Ubangiji duk wanda ya ƙara zuwa nan zuwa karɓan kayan caji ko ba ga wani in ba yana wular da shi ba shege ne.
Ya kasa zama. Ba wai, ba wai.
Aiki kuke so ku je can ga aiki can sai mu da muke kai da kayan caji za ka zo ka ringa
Akan kasuwancin mu fa.
Sana'a muke yi ba sata ba.
Me yake damun ki?
Babu komai.
Ya za ki faɗa min haka alhali ga damuwa duk sun bayyana a fuskanki.
Daman kaina ne kawai yake ciwo.
Tunda kin zaɓi ki faɗa min gaskiyan abin da yake damun ki. Ciwon kai yayi kaɗan ya gamsar da ni amsar tambayar da na miki. Ya kamata a dinga haƙuri, ki fawwala wa Allah komai, shi kaɗai zai miki maganin matsalarki.
Insha Allah, na gode sosai oga. Daman zan wuce gida.
Shikenan ki je gida da safe.
Shikenan. Na gode. Sai da safe.
Haba diya. Tun ɗazu nake ƙwalla miki kira ba kya ji. Ai in ba busa akwai ɗaga hannu ko? Kin san Allah ban ganki. Ina zuwa? Wallahi zan je pharmacy ne ɗaya daga cikin maganin sun ƙare zan je in samu maganin. Amma jiya tsaya lafiya kwana biyu nan na ganki sai a hankali. Wallahi wata ƴar damuwa ce kaɗan amma babu dai matsala. Don Allah ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Ki daina bari damuwa tana tasiri a cikin zuciyarki. Kin san duk abin da ya zafi maganin sa Allah. Don Allah ki kwantar da hankali.
Na gode sosai. Zan wuce. Ki je kemis ɗin Mubarak yana nan.
Assalamu alaikum.
Surayya.
Na'am, ina wuni?
Ina gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi. Paracetamol dala nake so.
Kaman sachets biyu?
Ɗaya ma yayi.
Ke ɗaya yayi? To, ga shigo. Surayya, dama akwai wani abu da nake so in tambaye ki. Kwana biyu na rasa kan gane ƙawarki. In ta zauna ba ta da aiki sai tunani. Na tambaye ta me ke damunta sai ta ce min ba komai.
Tabbas ni ma yanzun nan muka rabu da ita. Kuma na mata tambaya, na tambaye ta me ke damunta, ta ce min wai ba wani abu ba ne mai yawa. To ban dai sani ba amma ta ce min ba komai gaskiya.
To gaskiya ya kamata ki ba ta shawara. Ko ma menene ta fawwala wa Allah komai saboda shi kaɗai ke maganin matsala.
Haka ne, insha Allah zan shiga cikin lamarin kuma zan ba ta shawara daidai gwargwado. Kar ka damu. Nawa ne kuɗin?
Ki bar shi kawai.
To na gode. Sai an jima.
Salamu alaikum. Mama, na dawo.
Diyam.
Eh mama.
Har an idar da walhan ne?
Eh, na idar.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam mama.
Na'am Diyam. Ina so in yi magana da ke.
To mama, dan Allah ki bari in na dawo shago, kin ga na makara.
Shikenan.
Sai na dawo mama.
Kai! Ai, ni ba na gaji da wannan zaman makokin ba, tsakani da Allah ba zai yi ba. Yau wuni guda tun da na zo gurinka, yanda ka san baba ne ya mutu. Haka ake rayuwa fi sabilillahi. Ko zazzaɓin malaria ne ko typhoid ya kama ka, ya kamata a ce yanzu ka samu sauƙi.
Ba za ka gane ba ne.
Ba zan gane me ba.
Wannan abin da yake damuna shi ne, ka san an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi.
Wai akan diyan?
Ita dai.
Da Allah abokina, ka zama namiji. Ka zama namiji, kar ka ɗaura zani. Tsakani da Allah kar ka ɗaura zani. Kai sai ka ce ba namiji ba. Yarinya ƴar ƙarama gaba ɗaya ta firgita ka, ta hargitsa ma lissafi. Ka san abin da za a yi akan wannan lamarin kawai shine.
Ai wannan abin ya sha bamban da yadda kake tunani. Saboda gaba ɗaya in gaya maka, kaga na farko duk yadda za a yi mu haɗu da Diyam, abin ya ci tara. Na nemi Diyam a waya ba na samun ta. Sannan babu yadda za a yi rana ta fito ta faɗi. Idan ban kira Diyam ba, Diyam za ta kira ni. Amma an kai wani lokaci Diyam ba ta kira na a waya, ba ta ɗaukan wayata, dole in shiga tashin hankali.
To kai yanzu ka sani ko 'yan fizge ne wani ya fizge wayar? Fi sabilillah, ka sani ko ta faɗa ruwa wayar, ko 'yan fizge sun yi wub da ita?
Ba za ka gane ba ne.
Ba zan gane me ba.
Don maganganunka sun nuna cewa kamar ba taɓa faɗawa tarkon so ba. To bari na gaya maka, duk wani damuwa a duniya da kake tunani, wallahi Allah, mutuwar uwa kaɗai ta heartbreak ciwo.
Shi me buret ɗin? Eh, buret ɗin da kace. Ka san fa ni ba dan kai ba da tuni yanzu ina ta ina alo alo Allah wallahi.
Yanzu dai ba nan ba. Ka gaya min menene mafita?
Kana ji? Abokina, mafita guda ɗaya ce. Kawai ka bari yarinyar nan ni zan je in ƙara samunta. Zan sami Diyan mu ƙara sa labule. Da yanzu ni kana faɗuwa ka mutu, Allah na tuba, astaghfirullah, ai ina jin sai dai in koma gidan jiya. Allah sara suka na zan koma.
To Umma, ni dai yanzu zan tafi, na shirya.
To shi kenan. Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Allah ya tsare min gabanki da bayanki, kin ji?
Amin Umma na, na gode, Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara girma.
Amin ya Allah.
Na gode Umma.
Allah ya tsare min ke, sai kin dawo, kin ji?
Kana ji dan uwa, da Allah ka kwantar da hankalinka. Wannan magana billahi allazi la ilaha illa huwa ta mutu. An gama.
Allah ya sa.
Ka kwanta fa da hankalinka ba. Ni fa na gaya ma fa. Kai yanzu zan bari in a rasa ka? Billahi allazi yau duk abin da ake ciki sai ka ji labari. Dan in ta kama ma in je ƙofar gidan in kwanta, kaga dai yanzu magariba ta doso. Amma in na je saboda biyan buƙatar ka zan iya bacci a gurin. Har gari ya waye sai an fito an saurare ni. Ƙorafi zan je da shi. Mai girma.
Gaskiya Amina, inda za ka yi min haka, wallahi ni da ka gama min komai.
Aka nemi ma mu je zanga-zanga muka ƙi zuwa. Ballantana yanzu kuma wannan zanga-zangan neman maka wannan ne Alaji. Dama zanga-zanga in taka ce zan iya zuwa. Tunda ni da in rasa ka, ka fito da ni a ruwa. Alaji ka duba ga rigar da nake sa. Ka duba hakallan da.
Gaskiya ne, to ni bari in shiga daga ciki.
Ai ba break ba ko meye ne yau sai an yi ta ta ƙare. In dai ni da Diyam ne. Allah.
To ba matsala.
To ya ga aje ce.
Eh?
In ganka ne ko ya? Da labari?
Ka biya wurin limamin na Alfazazi.
Oke, malleman ka gan shi kenan. To shi kenan, godiya nake.
Assalamu alaikum ya barista na. Da fatan dai ka tashi lafiya. Kaga dakata, kawai ni dai ka sanar da ni me ya faru yanzu na in magance matsalar. To in ban da abinka, me na ɗaga hankali akan macen da ka san mallakin ka ne? Kar ka manta ni fa na riga na mallaka maka zuciyata tuntuni. Ka gani dai yanzu zan je gidan aiki ne, ina kan hanya idan na ƙarasa ma yi waya. To shikenan bai ka kula da kanka.
Wato ina Malam Buba yake?
Ina jin ka.
Ai ina mai tabbatar maka da cewa babu abin da ya kai kasuwanci samun farin ciki in dai har kasuwancin ka na ja.
Na gama da na ga wannan riba kawai.
Eh,
Jiya ma bacci kawai kaɗan kaɗan na dinga yi. Yawwa, ina Alhaji.
ina jin.
Wai ya maganan kasuwancin ɗin mun nan ne wanda ka tura can gidan ƴar uwarka ɗin nan don sato mana zuciyar yaron nan? Ya ake ciki?
Har yanzu shiru kake ji yadda ka san an shuka dusa. A koda yaushe idan na ɗaga waya na kira yarinyar nan na tambaye ta shin yaya ake ciki akan wannan magana, sai ta ce mun in yi haƙuri, gashi nan abu ya kusan tabbata. Ta kusan shawo kan lamarin shi. Haka ita ma yayan maman tata na rasa gane kanta, kuma ka san ita ce tamkar uwa ga shi yaron. Na rasa abin da yake faruwa wallahi, musamman ita ma akan wannan yarinyar tawa.
Ka san abin da za a yi?
A'a,
Kira mana ita. Ko zuwa anjima ne. Mu ji ya ake ciki don nima in ƙara mata nawa huɗubar.
kuma fa haka ne wallahi, ka zo da shawara. Abin da ya kamata a yi kenan. Ai ba wani batun cewa wai sai gobe ko sai an jima. Yanzu yanzu zan kira ta ta zo mu ji shin menene yake faruwa.
Kira ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana Oga.
Lafiya lau. James yanzu ke zuwa shago? Karfe nawa yanzu? Tun ɗazu ake jira na a asibiti, kin sa sai ƙarya nake mutane cewa ina hanya, ina hanya.
Don Allah ka yi haƙuri Oga Mubarak, wallahi ina cikin wani hali.
A wannan maran waya baya cikin wani hali. To bari in faɗa miki, as from today in har ƙarfe 8 sai baki zo shago ba, ki zaman ki a gida. This is the first and last da zaki ƙara zuwa min shago a wannan lokacin.
To don Allah.
Dakatar Allah.
Diyam. Diyam. Ina miki magana. Diyam, me yasa kike guduna?
Yayi Sadiq, dan Allah ka bani hanya in wuce.
Ba za ki wuce ba. Har sai kin amsa tambayar da na yi miki.
Na gaya maka bani da amsar da zan baka. Kawai ka bari in na je gida za mu yi waya.
Me yasa zan bari ki tafi gida? Ba na samun ki a waya. Yanzu ne nake da damar da ya kamata na san komai a kanki.
Na gaya maka babu amsar da zan baka, kawai ka bani ni in wuce.
Ya zama wajibi ki amsa tambayar da na yi miki yanzu.
Sadiq, ka bani in wuce.
Ba zan ƙyale ki ba.
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantaccen ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya, wato Munir JM, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.